Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Litinin 22 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa an kuɓutar da sauran ɗaliban makarantar St. Mary da ke Papiri a jihar Neja. Najeriya ta yi asarar kusan naira tiriliyan 1 sakamakon harajin Trump. Gwamnatin Najeriya ta ayyana hutun Kirsimeti da sabuwar shekara. Kisan mutum 15 ya janyo neman takaita mallakar bindiga a ƙasar Australia. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci na ranar Litinin, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Hukumomi a Najeriya sun ce an sako sauran ɗalibai 130 da aka yi garkuwa da su a jihar Neja. Wasu 'yan bindiga ne suka sace ɗaliban da ma'aikatan makarantar ta Katakoli ta St. Mary a watan da ya gabata. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Sunday Dare a shafinsa na X ya sanar cewa a yanzu babu wani ɗalibi ko ma'aikacin makarantar da aka bari a hannun 'yan bindiga. Mai makarantar kuma shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Neja, Bishop Bulus Dawuwa Yohana, ya shaidawa BBC cewa gwamnan jihar Neja ya tabbatar masa da al'amarin. Najeriya ta yi asarar kusan naira biliyan 940.88 a fitar da kayayyaki zuwa Amurka a cikin watanni 9 na farkon shekarar 2025 bayan ƙarin harajin shugaban Amurka Donald Trump, kamar yadda bayanan hukumar ƙididdiga ta ƙasa suka bayyana. Bayanan NBS sun bayyana cewa daga watan Janairu zuwa Satumba na 2025, Najeriya ta fitar da kayayyaki na kimar naira tiriliyan 3.65 zuwa Amurka, ƙasa da naira tiriliyan 4.59 da aka fitar a daidai wannan lokaci a 2024. Wannan na nufin an samu raguwar kashi 20.5 kenan. Wannan koma baya ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin Amurka ta fara aiwatar da sabon tsarin haraji, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara harajin Najeriya daga kashi 14 zuwa kashi 15 cikin 100. Harajin dai ya fara aiki ne a ranar 7 ga watan Agustan 2025, wanda ya fi shafar kayayyakin da ba mai ba da Najeriya ke fitarwa. A lokaci guda kuma, shigowa da kayayyaki daga Amurka zuwa Najeriya ya ƙaru sosai zuwa naira tiriliyan 6.80 daga naira tiriliyan 3.1, ƙarin kashi 125.5 cikin 100, wanda ke nuna cewa Najeriya ta sayi kayayyaki daga Amurka fiye da yadda ta siyar mata a shekarar 2025. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun 25 da 26 ga watan Disamba da kuma 1 ga watan Janairun 2026 a matsayin ranakun hutu na ƙasa. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan, inda ya ce an ba da hutu a waɗannan ranaku ne domin murnar Kirsimeti da rana ta farko bayan ranar Kirsimeti, wato Boxing Day, da kuma sabuwar shekara. Ministan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi tunani kan darajoji da soyayya da zaman lafiya da tawali'u da sadaukarwa da murnar haihuwar Yesu. Ministan ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya, ba tare da la'akari da addini ko kabilanci ba, da su yi amfani da lokacin bukukuwan wajen addu'a domin zaman lafiya da tsaro da ci gaban ƙasa. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da kiyaye doka da lura da tsaro a lokutan bukukuwan, yayin da ya yi musu fatan Kirsimeti mai albarka da sabuwar shekara mai albarka. Majalisar Dokokin New South Wales a Australia na gudanar da muhawara kan sauye-sauye da ake son bullo da su a jihar kan mallakar bindiga bayan kisan mutane da dama da aka yi a wani wajen bikin addinin Yahudawa a wajen bakin teku na Bondi a makon da ya wuce. Harin dai ya kashe mutane kusan 15. Ƙudurin, wanda ake sa ran ya samu karbuwa, ya haɗa da takaita yawan bindigogi da mutum zai iya mallaka. Ƙungiyar masu neman bayar da 'yancin mallakar bindiga ta ce ana gaggawar neman aiwatar da ƙudurin, kuma zai shafi waɗanda masu sanin ya kamata da suka mallaki bindiga. A matakin tarayya kuma, Firaministan ƙasar ta Australia Anthony Albanese ya ce zai nemi ganin an yi sabbin dokoki na yaƙi da tsatsauran ra'ayi da kalamai na kiyaya. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da mahimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.